A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu yi takaitaccen tsokaci game da kashe wato Ardo Muhammad, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Benue, wanda aka yi masa kisan gilla bayan ya halarci taron zaman lafiya wanda aka gudanar domin yankin ya zauna lafiya. Abin tausayi, bayan fitowar rahoton kashe shi, wani bidiyo ya fito mai kimanin minti 6, inda a cikinsa ya jawabi game da yadda ake kashe Fulani waɗanda ba su ji ba su gani ba. Duk wani hari an kai sai a kuɗin goro, sai a ce 'yan ta'adda ne Fulani. Ya nuna rashin yardarsa da kashe musu mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Hakika akwai damuwa, duk da a cikin kalamansa ya faɗi kalaman da suka nuna cewa dama yana cikin barazana, kamar akwai wanda suke barazana, shi sai ya ce baya tsoron wani ya ce zai kashe shi ko wani abu makamancin haka. A taƙaice dai an yi abin da in ka so ka iya kiran shi da suna ƙara, wato ƙara wa kwaɓa ruwa, an ƙara tsokalo sharri. Dama akwai wanda ba sa so kwata-kwata ƙasar nan ta zauna lafiya. Duk yanda za su yi, idan wata fitina ta taso ta ɗore, sai sun yi. Bari mu kalli takaitaccen bidiyon sa mai kimanin minti 6 kafin a kashe shi da ɗan lokaci. Bayan ya gama wannan jawabin ne ya taho a hanya aka kashe shi. Daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Bismillah. Salamu alaikum, sunana Abdul Muhammad. Zai yi wannan magana akan abin da yake faruwa Najeriya yanzu. Abubuwa wanda yake faru da mu Fulani. Ni yanzu nan abin ya riga ya ci gaman duhu. Abin da yake faru da mu Fulani, ni ma na rasa ina ne ma za a kai ƙara ma. Amma wannan magana zan yi shi yau. Kuma ina so wannan magana za a tura shi ya je ya samu ciyaman na Okpokwu Local Government game abin da ya faru yau da safe a kan yara wanda aka yi attack nasu su guda fudu. Ɗaya ya samu ya tsere. Wanda ya tsere shine ya kira mu a waya kafin muka fara bincike, kafin su vigilante wanda suke so su ɓoye yaran nan su kashe su suka ji dai kowa ya ji bayani, suka ɗauka yaran suka kai guda uku, suka kai su a hannun DPO na Bokolo. Kuma abin mamaki, sun ce sun jefar da su a gaban ɗan sanda, kuma ko mutum ɗaya ba tsare ba, kuma har ɗaya ya rasa rai. To, amma muna addu'a Allah sa sauran yara Allah ya tada su. Amma ni zan gaya ma shi, ina so magana ya kai kunnen ciyaman, kuma ya kira sarakuna wanda suke ƙauye. Wallahi abubuwa ya ishe mu, abubuwa ya ishe mu. Bani da lokaci yanda a yanzu nan wanda mutum yana barazana da ni don in ji tsoron shi a duniya nan. Amma ina addu'a har Allah ran da za Allah karɓi raina, kada a ce ni ne na haddasa wani fitina wanda ba gairan ba dalili. Amma a gaskiya wannan abu, sarkin nan ya yi ƙoƙari ya kira mutanen nan su kawo yaran wanda suka yi mamu wannan ta'addanci. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Ni ne na faɗi wannan magana. Ba zan yadda ba da wannan ta'addanci wanda ake yi mamu. Ka duba kwanakin baya a kogin nan, aka je aka kace mutane mu ba gairan ba dalili a gida. An kace yara, an kace mata, an kace mazaje ba gairan ba dalili. Kuma har yanzu ba wani mataki wanda gwamnati ya ɗauka. Kuma ashe mu Fulani in mun tashi za mu yi ma, in mun ga abin da ya fi karfinmu, in mun yi report ba a ɗauka ba, in Fulani kaɗan sun ce su ba su yadda ba, in sun je sun taɓa waɗansu mutane kaɗan, ashe wai dukkan mu Fulani wai ta'adda ne. Mutanen wanda suke tare mu suna kace mu su ba ta'adda ba ne. Yanzu akwai Fulani wanda zai iya ya kace, ya duki mutum, ya ɗauki mutane ya kai su police station, ya je aje su kawai ya tafi abinsu. Har ɗaya ranci ya rasu, har ɗaya.
Don azaba, duka da takawa ya kawo mutuwan shi, kuma a bar shi a wajen a gaban ɗan sanda. Kuma a ce Najeriya ana so mu zauna lafiya, kuma a ce Najeriya wai kar wani ya ɗauka doka a hannun shi. In ba a so wani ya ɗauka doka a hannun shi, to hukuma su tashi su yi aiki. Wallahi in ba su yin aiki, ba abin da zai hana mu mu ɗauka doka a hannunmu. Ba abin da zai hana mu, sai dai a yi abin da za a yi mamu. In za a zo a kashe mu ko a zo a kama mu, sai dai a kama mu. Wallahi in hukuma ba sa ɗauka su kama mutane wanda suka yi mamu, mu ba za mu yadda ba. Rai rai ne, kowane rai, kowa yana so ɗan uwan shi, kuma kowa yana so yaron shi. Kuma rai guda ɗaya ne, ran da aka cire maka rai, an cire maka rai kenan. Sai dai in akwai wani wanda zai gaje ka. In baka da wanda zai gaje ka kuma, ka tafi, ka tafi kenan. Saboda haka na yi wannan magana ya shiga kunnen chairman na local government, ya kira DPO, kuma zan ɗauka mataki na hukuma, zan kai ƙara, kuma zan yi daidai abin da hukuma yana so a yi. Amma in mutanen nan ba su tashi ba, in mutanen nan Allah ya sa su ne ajalinsu, kuma ba a kama kowa ba, to mu ba wawaye na bane, mu ma muna son ranmu. Abinda zan faɗa kenan, magana wanda zan faɗa. Allah sa magana na ya shiga kunnen ciyaman. Salamu alaikum.
To da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya sa aljanna makoma, ya yafe masa kusakuransa, ya ba iyalansa haƙuri. Abu na biyu, ba shakka abin da aka aikata abu ne da ba a kyauta ba. Waɗanda suka yi wannan abin, wannan yana nuna cewa ba shirin ba manufarsu bane ƙasa ta zauna lafiya. Saboda wannan bawan Allah, idan muka duba, ya je ne ya yi bayani ga hukuma, hukumar 'yan sanda, kamar da bayanansa suka nuna, ya yi waɗannan bayanai domin ƙasa ta zauna lafiya. Amma tare da haka aka bi shi aka kashe. Mutumin da ya je gana da jami'an tsaro, ya tattauna, ya faɗi irin zaluncin da ake musu, ta tabbatar da cewa in ba a ɗauki mataki ba, in ba a yi abin da ya dace ba, za su ɗauki mataki. Shin za a kwatanta wanda marasan zaman lafiya? Duka kusan abin da yake faruwa a Najeriya, mu abin da muke faɗi kenan. Ta'addancin da ake a Najeriya ya kai kowa wuya, shi yasa kowa yana magana akan gwamnati ta abin da ya dace. Idan gwamnati ba ta ɗaukar mataki akan azzalumai, to waɗanda ake zalunta za su yi fushi su ɗauki mataki, su ɗauki doka a hannu. To da wannan nake cewa, abu na uku, Fulanin daji waɗanda suke aikata ta'addanci, irin wannan abin da aka yi wa wannan Ardo Muhammad yana daga cikin dalilin da yasa wasu daga cikin su suke ɗaukar makami. Kuma wannan shine tushen da ya janyo banditiri yayi ƙarfi a Najeriya. Saboda waɗanda suke hare-hare a arewacin Najeriya kala-kala ne, banda masu yi da manufofi na addini. Na faɗa na ce daga cikin Fulanin daji akwai tatattun ɓarayi, akwai waɗanda kuma waɗanda suke ɗaukar fansa ne. To a cikin ɓarayin ma waɗanda sata ita ce manufarsu, za ka tarar da cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda in ka auna da hankalinka da suke faruwa, za ka fahimci cewa akwai wasu mutane waɗanda suke azazzalo su, banda waɗanda suke ɗaukar nauyinsu. To akwai wanda da sunan wato yaƙi da ta'addanci sukan yi abubuwan da ba su dace ba, misali alƙawari su saba, a abubuwa su warware. A taƙaice dai, Najeriya da kamar wahala a samu a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Wannan matsala ta warware alƙawari matsala ce da kowane ɓangare ana samu. Misali, daga ɓangaren 'yan bindiga, wallahi akwai waɗanda suke tursasa su sai sun warware alƙawarin, akwai masu ɗaukar nauyin su. Daga ɓangaren gwamnati, muna zargin akwai wasu mutane, ko dai ɓangaren gwamnati ko ɓangaren 'yan sa kai, waɗanda ba sa so matsalar ta zo ƙarshe. Da zarar wani ya fito ya magana akan ƙarshen matsalar, sai a kawar da shi. In ban haka, me laifin wannan bawan Allah mai suna Ardo Muhammad, wanda ya halarci taro na zaman lafiya, taro na sulhu, dan ganin an kawo ƙarshen ta'addancin da ake yi a Najeriya? Abu na gaba, wannan ya isa ya zama darasi. To saboda haka idan har haka za ta ci gaba da faruwa, ba abin mamaki bane ba dan ta'addanci ya ɗore a Najeriya. Matuƙar wanda zai kira da zaman lafiya za a harbe shi bai aikata komai ba. Ba mamaki inda 'yan bandit ɗin ne aka je aka yi wannan zaman da su, misali a zaman sulhu da aka yi, suka taho hanya, babu wanda zai kashe su. Ko da mutum ɗaya ne ko mutum biyu, ba za a je a kai masa farmaki ba. Saboda me? Su suna ta'addanci, suna da makamai masu hatsari. Shi kuma wannan yana wakiltar Fulani ne kawai masu son zaman lafiya. Ko da an faɗi abin da aka faɗi akan ƙungiyar Miyetti Allah, amma dai zarge-zarge ne da babu tushe, ba kuma za a yi kuɗin goro a ce duk wanda yake da alaƙa da wannan ƙungiya halinsa ba kenan.
Da haka waɗanda suka yi wannan abu sun aikata ta'addanci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tona musu asiri, ya kuma yi musu hukuncin da ya dace da abin da suka aikata. Shi kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa. Najeriya kuma da aka sako ta a gaba, dole sai ta tarwatse. Da zarar zaman lafiya ya taho, sai wasu mutane su rusa. Daga an ga ganga zaman lafiya ya taho, sai wasu mutane su rusa. Allah ka wanzar da zaman lafiya a Najeriya, ka kakkashe duk wanda ba zai bari a zauna lafiya ba. Allah kai ke riƙe da komai. Allah ka nuna musu duniya taka ce, ƙasa taka ce, mulki naka ne, iko naka ne, tsaro naka ne, ka tabbatar da shi ko da ba sa so. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.